Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, babu kasuwar musanyar 'yan wasa, babu kuma wasanni da ake fafata a nahiyar Turai sakamakon cewar an tafi hutun wasannin ƙasashe, inda muke dakon bayani dangane da wasannin ƙasashen mu ga yadda za su gudana, musamman wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a nahiyar Afirka da kuma wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro na nahiyar Turai. Duka baki ɗaya ana nan ana fafatawa, ko in ce za a fara fafata a daidai wannan lokaci. Za a ci gaba daga inda aka tsaya a kasuwar, ko in ce a wasannin da aka fafata na wato neman tikitin shiga gasar cikin kofin Euro na shekara ta 2024. Amma kafin sannan, mun dai duba na tsanaki, mun yi bincike yadda ya kamata don ganin mun ga maka bayanai da kake so ka ji a daidai wannan lokaci dangane da burbuɗin abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa, musamman a nahiyar Turai. To a filin wasa na Old Trafford, Manchester United, abubuwa fa ana tafiya ne suna ƙara rincaɓewa. Kazalika Liverpool ma a daidai wannan lokaci ajiye Muhammad Salah da alama dai zai zama mata babban aiki, ko in ce ya ma zama, dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad babu ɗaga kafa a cikin al'amarinta, babu gudu ba ja da baya bisa ga dukkan alamu. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan al'amari. Kazalika za mu ji yadda Sergio Ramos, tsohon kaftin ɗin Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya riga ya sauya sheka kuma ya samu sabuwar ƙungiya a ƙasar Sifaniya. Daga nan za mu dangana ƙasar ta Sifaniya baki ɗaya, mu ji bayanai da ke fitowa daga Barcelona da kuma birnin Madrid, saboda akwai tashin hankali da ke faruwa tsakanin Real Madrid da Barcelona a daidai wannan lokaci. Duk da cewar ba su haɗu wasannin El Clasico ba, amma fa akwai wani wato wuta da yake huruwa ta can ƙasa-ƙasa, wanda kafin ya zo sama za mu baka wannan bayani yadda idan ka gaishe ba za ka ji mamaki ba, saboda a daidai wannan lokacin mun riga da mun baka bayani a wannan shafi kamar yadda muka saba a kowane lokaci. A daidai wannan gabar mu faro daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United, dan akwai bayanai daga ƙungiyar. Kamar yadda ka sani, furcin da mai horaswa Erik ten Hag ya dangane da Jadon Sancho ya kawo tashin hankali a filin wasa na Old Trafford. Kuma bayan wannan furci da shi Erik ten Hag ya, tuni Jadon Sancho ya fito ya karyata bayanai da shi mai horaswan yi na cewar babu gaske a cikin maganar da ya na cewar dan wasan bai ba da gudumawa, ko in ce bai taka rawar da ya dace atisaye ba ne, shi yasa ba a sanya shi a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United da suka dangana birnin London suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda aka mai gurbin sa da Hannibal Mejbri a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag ko sauya tunani bai ba, bai ma ji wani shakku ko ya sake tunani dangane da furcin da ya ba. An bayyana cewar mai horoso Erik ten Hag yana nan akan bakansa na bayani da ya cewar dan wasa Jadon Sancho bai kai matakin da suke buƙata ba ne atisaye, shi yasa ba a saka shi a cikin wannan tawaga na 'yan wasan Manchester United da suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Duk da bayani da Jadon Sancho ya Ten Hag, an bayyana cewar ko na minti ɗaya bai sauya tunani ba, kuma bai ji wani abu dangane da cewar ya tafka kuskure na abin da ya faru ba. Matsala na da Erik ten Hag kenan. Sun yi wannan irin wannan al'amari da Cristiano Ronaldo, sun yi da David De Gea, duk da cewar David De Gea bai irin abin da Jadon Sancho da Cristiano Ronaldo suka yi ba. Amma bayani na gaskiya shine ya kamata yanzu mahukunta a ƙungiyar ta Manchester United su kalli cikin ƙungiyar tukunna, su kalli kuma mai horaswan kafin su kalli dan wasan, saboda babu yadda za a ce an kori Cristiano Ronaldo, David De Gea baya ƙungiyar a halin yanzu, amma kuma a ce matsalolin da suke nan din tun lokacin da waɗannan 'yan wasa suke nan har yanzu suna nan. Shi da na zai gaya maka wai shi mutum ne wanda baya ɗaukan al'amari na shirme, baya ɗaukan wasa, duk wanda ya tafka kuskure sai an hukunta shi, duk wanda ya kaza sai an masa kaza, babu wasa a al'amarinsa. Amma babu yadda za a matsayin ka na babban mai horaswa ka fito idan duniya kai furci irin furcin da shi mai horaswa yi dangane da Jadon Sancho. Ai ba a bayani irin wannan a idan duniya. Kowane fitaccen mai horaswa idan dan wasa baya bashi abin da yake buƙata, tattauna ne na cikin gida sai ku a tsakaninku, sai kuma ka nemo bayanin da zaka ba manema labarai dangane da yanayin yadda dan wasa yake ciki, ba ka fito ka ce matakinsa bai kai yadda kuke so ba. Wannan matsala yake kawowa, kuma gashi yanzu ya haifar da matsala a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Kuma shi ma Jadon Sancho a nasa ɓangaren ya yi rashin kunya, magana ta gaskiya, dan bayan da za a iya fito ya ga duniya irin wannan bayani na cewar wai mutane su daina yadda da abubuwan da ake faɗa. Mai horaswanka ne fa wannan furci. Kamar yadda Ben Foster ya faɗa, idan da Sir Alex Ferguson ne ke ƙungiyar ta Manchester United, da yanzu kan fa Jadon Sancho ya fara tattara kansa yana neman sabuwar ƙungiya. Amma da yanzu Erik ten Hag din ma bayanai da suka fito sun tabbatar da cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta hukunta Jadon Sancho dangane da wannan abubuwa da suke faruwa tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag.
Za mu jira mu ga hukuncin Manchester United. Shin Jadon Sancho shi ma kafin rufe kasuwar yankin ƙasar Saudi Arabia zai tattara kayansa ne ya dangana nan, ko a'a Manchester United din za ta bashi wani hukunci ne mai sauƙi na ganin an dakatar da shi daga murzali da ƙungiyar na wasu 'yan kwanaki da kuma dakatar da albashinsa dan ganin an hukunta shi dangane da waɗannan kalamai da yi wa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag. Kazalika har yanzu a ƙungiyar ta Manchester United, idan muka tsallake wannan bayani, a daidai lokacin da waɗannan bayanai suke ci gaba da fitowa, sai ga bayanin da ya fito dangane da shi kuma ɗan wasa Anthony, ɗan asalin ƙasar Brazil. Bayanan da sun nuna cewar ɗaya daga cikin kwance tsohuwar budurwarsa ita ce ta bayyana yadda ɗan wasan Manchester United ɗin ya ci zarafinta a 'yan shekarun da suka gabata lokacin da take da cikin ɗansu. Bayanan da suka fito dai sun tabbatar da cewar Anthony ya ci zarafin wannan budurwa nasa, ya mata duka sosai, ya nuna ɓacin ransa, ya mata kalamai waɗanda kalamai ne wanda ba a tsammanin mutum ya yi wa abokiyar zamansa, inda a kalaman ma da ya faɗa har gaya mata yake zai kashe ta, kamar yadda bayanai suka fito daga bakinta a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun nuna cewar Anthony a wancan lokaci har ma ya ji mata ciwo a hannunta, dan mun ga hotuna da suka fito a shafukan sada zumunta na hannunta ɗaure da wato plaster kamar yadda ake faɗa a turance, an ɗaure wajen saboda jinin da yake zuba, saboda irin abin da Anthony ya mata a wannan lokaci, saboda baya jin daɗin yanayin da take tafiyar da abubuwa. Ya bayyana mata cewa ba ta isa ta kasance tare da kowa ba bayan shi saboda kishi da yake da shi, kamar yadda ta bayyana. Amma jami'in Anthony duka ya fito ya karyata waɗannan bayanai, inda ya bayyana cewa duka labari ne kawai na shakulatin ɓangaro, kuma yar wasan tana tsohuwar budurwar nasa a daidai wannan lokaci tana ƙoƙarin ta kawo na ƙasa ne kawai ɗan wasan dangane da yanayin yadda yake murzali da kuma yadda yake tafiyar da abubuwa. A daidai wannan lokaci dai tuni bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta cire dan wasa Anthony daga cikin tawagarta da za su tunkari wasanni a wannan ƙofa da aka samu na fafata wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar. Kaga shi ma Mason Greenwood haka aka yi da shi. Gashi yanzu Anthony an yi haka da Benjamin Mendy, duka dai wasu su zama gaskiya, wasu su zama ƙarya. Ka kamar na Benjamin Mendy ɓata masa lokaci kawai aka yi, aka ci zarafinsa. Mason Greenwood ma idan za mu tafi da bayanai da suka fito daga kotu na cewar an kori wannan ƙara sakamakon rashin ƙwaƙƙwaran dalili da yasa aka shigar da wannan ƙara, kaga shi ma ɓata masa lokaci kawai aka yi, aka kama masa koma baya a tarihinsa na Murzalida. Anthony ma idan aka je ƙarshe ya ci nasara a wannan yunkuri da ake na ganin an kawo masa matsala, shi ma ƙarshe idan har ya daina Murzalida Manchester United kawai an cuce shi ne, an ɓata masa lokaci. Anthony ɗan asalin ƙasar Brazil dai shi ma akwai ƙorafe-ƙorafe da suka fito a baya bayan nan dangane da yin yanayin yadda mai horaswa Erik ten Hag yake amfani da shi. Ko da yana ƙoƙari ko da bayi ana saka shi. Mutane suna ƙorafin cewar mai horaswa Erik ten Hag yana nuna son zuciya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, musamman 'yan wasan da yake so waɗanda ya cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. To al'amarin da ya gashi ga da kini al'amarin United ɗin nan ma yana so ya fi ƙarfin mutum. Dan kawai Rice ya ci ku shikenan kun dami mu rahoto na rahoto can, wancan ya ci zarafin wannan, ana faɗa da mai horoswa, duk dai haka al'amarin sai yake. Za mu jira mu ga al'amarin Manchester United din yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu bar ƙasar Ingila mu dangana filin wasa na Liverpool, tun da ita ma abokiyar Manchester United din ne wajen fafutuka da gwagwarmaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanan da suka fito daga ƙungiyar ta Liverpool sun bayyana cewar ƙungiyar bayan watsi da ta yi da ta yi makudan kuɗaɗe sama da fam miliyan 100 da ganin ta ce fanar da Muhammad Salah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad ta ki ta daga kafanta akan totar, saboda a daidai wannan lokaci tana yunkuri na ganin cewar ta ƙara yin tayi don ta cefano Muhammad Salah daga ƙungiyar ta Liverpool kafin rufe kasuwar 'yan wasa na yankin ƙasar Saudi Arabia, wanda aka bayyana cewa a ranar Alhamis ne za a rufe wannan kasuwa na cefano 'yan wasa daga nahiyar Turai zuwa yankin ƙasar Saudi Arabia. Bayanan da sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Al Ittihad bayan kashi da ta sha a babban wasa da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, shi yasa suka sake sauya tunani, suka tattauna dangane da yanayin yadda suke fuskantar abubuwa a wannan kakar, su kuma suke yunkurin ganin cewa sun mai gurbin wato tawaga da suke gani a daidai wannan lokaci gibi da yake cikin tawagar su sun cike shi, kuma dan wasa Muhammad Salah suke yunkurin cefanwa, wanda wasu rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta Al Ittihad a shirye take na ganin ta ƙara kuɗi akan wannan kuɗi da ta ajiye kusan fam miliyan 150, inda ake tunanin tayin fam miliyan 300 za ta yi don ta cefano Muhammad Salah, duka dai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Salah shekaru 2 ya rage masa a kontraginsa. Liverpool tunani ya rage gare ta tayin fam euro miliyan 300 ko fam miliyan 300 ma gudan kuɗaɗe yake magana ba. Tarihin kefanen 'yan wasa suke so su karya a duniya ma baki ɗaya dan kawai su ɗauki Muhammad Salah.
Za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duk da wasu rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta Al Ittihad tana shirin bin sahun ƙungiyar ta Liverpool dan ganin ta ba da bayani irin ta bi sahun ƙungiyar ta Liverpool din na bayani da ta bayar na cewar Salah ba na sayarwa ba ne, dan su nuna cewar sun amince da wannan bayani, shi sa ba za su ƙara koma dan ganin sun ɗauko Muhammad Salah ba. Amma wasu rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar a shirye take na ganin ta ƙara miƙa tayi na ƙarshe dan ta yi yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu jira mu gani. Mu dangana ƙasar Sifaniya, inda a nan ne ake yin ta a halin yanzu. Sergio Ramos ne ya tabbata cewa ya kammala so shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Karan farko bayan shekaru 18, ɗan wasa Sergio Ramos ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Bayanan da suka fito dai sun tabbatar da cewar ɗan wasa wato Sergio Ramos ya so shiƙa zuwa ƙungiyar duk da tayi da ya karɓa daga Galatasaray, wanda zai samu maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 11 a ƙarshen kowane kaka, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad, wanda zai samu euro miliyan 20 a ƙarshen kowane kaka. Ya yi watsi da wannan duka ya dangana Sevilla, wanda euro miliyan 1 kacal zai dinga karɓa a ƙarshen kowane kakan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Sergio Ramos ya koma inda ya fara murza leda, kuma ina ganin ya yanke hukunci mai kyau duk da cewa akwai kuɗi da ke gabansa kuma ya watsi da shi. Amma wani lokaci ka koma gida ka ɗan kalli mutane da ka sani a baya, ka karkare murza ledanka a gabansu, abu ne wanda zai matuƙar daɗi ko shakka babu. Za mu jira mu ga Sergio Ramos a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. To tunda muna maganar gasar La Liga ne, mu duba Liverpool, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan da suka fito daga Barcelona sun bayyana cewa ƙungiyar ta shirya tsab, wanda ta fidda jadawalin abubuwa da suka faru a cikin jerin wasanni da aka fafata a gasar cin kofin La Liga daga farkon kakar zuwa yanzu wasanni huɗu. Ta fidda jadawalin bayanai da suka fito na cewar akwai hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke wanda suke tallafawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar ta cin kofin La Liga, kuma suke kawo na kasuwa ƙungiyar ta Barcelona. Bayanan da suka fito dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona tana ganin tun a makon farko akwai kurakurai da alƙalan wasa suka tafka da gangan dan ganin an tallafa wa Real Madrid ta samu nasarori a wasanni da ta fafata. A makon farko dai an bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana ganin cewar ya kamata a ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, abin da ya faru tsakanin Eder Militao da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, amma alƙalin wasa bai ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Mako na biyu bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona tana ganin cewar Jude Bellingham dan wasa ne wanda ya zura ƙwallo, kuma ana ta korafin cewar akwai wanda ya taɓa ƙwallo da hannu, shi yasa ƙungiyar take ganin kamar tallafi aka ba Real Madrid a wannan mataki. Kazalika an bayyana cewar a mako na uku, makon da aka fafata wasanni kafin wato hukunci a mako na uku, ƙungiyar bayanan da suka fito sun bayyana cewar Kepa Arrizabalaga shi ma akwai kuskuren da ya tafka, wanda an zira ƙwallo aka bayyana cewar wannan ƙwallo bata zira ba a ragar ƙungiyar ta Real Madrid a karawun da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Yayin da a makon ƙarshe ko da aka fafata wasa mako na huɗu kafin hutun wasannin ƙasashe, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar Barcelona tana ganin cewar ƙwallo da Joselu ya zira akwai satar gida a cikinsa. To kai fa kaji bayanin da Barcelona ta fitar kenan a daidai wannan lokacin, wanda ta bayyana cewa ana tallafawa Real Madrid. Bayan nan kuma ta ba da bayani dangane da yadda ake kama ta koma baya a yunkurin da take na kare kambunta a gasar cin kofin La Liga. Bayanan da ƙungiyar ta Barcelona ta fitar dai a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana ganin ta cancanci a bata bugun da kasi mai tsaron gida a wasan ta na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, wanda aka hana ta. Mako na biyu ma tana ganin cewar an hana ta bugun da kasi mai tsaron gida guda biyu akan laifuka da aka aikata wa Robert Lewandowski da kuma ɗan wasa wato Gavi na ƙungiyar ta Barcelona. Duka aka hana ta dan a tallafa wa Real Madrid baki ɗaya. Ita kuma Real Madrid da ta ji waɗannan bayanai ga baki ɗaya sai bata shiru ba ita ma. Sai ta ba da bayanai daga sassa daban-daban kamar yadda Barcelona ta bayar a raba. Manema labarai su watsa bayanai, ita ma Real Madrid ta haka. Kai har ma a shafukanta ƙungiyar ta Real Madrid, har a gidan talabijin ɗin Real Madrid TV an wallafa bayanai da suka fito na yadda ake tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan da aka wallafa a wannan shafi har da hotuna sun tabbatar da cewar dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Real Madrid tana kallon al'amarin Barcelona, kuma tana ganin cewar wannan bayani da ta fitar na ana tallafa ƙungiyar ta Real Madrid duk labari ne kawai na banza, abin dariya ne. Madrid dai an bayyana cewar a daidai wannan lokaci tana kallon al'amarin Barcelona tare da zargi, musamman a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, wanda karar an tallafa ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda bayanan suka nuna. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Real Madrid tana ganin ƙwallo da ɗan wasa Solo Fezra A ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya kamata a tabbatar da wannan ƙwallo saboda babu satar gida a cikinsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwallo da Jules Kounde ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a ƙarshen makon da ya gabata, shi ma akwai laifin da ɗan wasa Jules Kounde ya tafka, kamar yadda bayanai suka tabbatar na cewar ya kamata a kashe wannan ƙwallo, kuma babu bugun daga kai sai mai tsaron gida a ƙwallo da aka ba wa Robert Lewandowski ya zira, saboda cewar babu laifin da aka aikata a wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da aka bayar. Kuma ƙungiyar ta Barcelona ya kamata a ce an kashe wannan ƙwallo da aka bata na ganin cewar ta zira ƙwallo ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Osasuna a daidai wannan lokaci. Real Madrid an bayyana cewar tana nan tana sanya ido akan al'amarin Barcelona, tana bibiyan al'amarin baki ɗaya, tana ganin yadda take tafiyar da abubuwa. An fa kunto kura a ƙasar Spaniya. Kowa ya fidda nasa bayanin, ana ganin cewar kowa ya tafka irin nasa kuskuren, alƙalan wasa sun yi nasu, ƙungiyoyin sun yi nasu, amma a ƙarshe kowa yana ganin cewar kamar tallafa ɗan uwansa ake na ganin ya lashe gasar cin kofin La Liga. Bayani guda ɗaya shine alƙalan wasan nan mutane ne. Na'urar VR da aka kawo musu ma duka dan a tallafa musu na ganin cewar aikin su ya tafi yadda ya dace ne. Amma duk da haka ba isa a ce an rasa ƙananan kurakurai wanda za a ɗauka a cikin wasanni da alƙalan wasan suke yi ba. Amma bayani guda ɗaya nan wajen shine dole ƙungiyoyin sai sun fahimci haka kafin a samu maslaha dangane da wannan wuta da yake huruwa a ƙasar Sifaniya dangane da alƙalan wasa. Saboda wannan wuta da yake huruwa kawai ana sanya alƙalan wasan akan matsin lamba ne saboda abin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke gani dangane da waɗannan alƙalan wasa. Amma za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a daidai wannan lokaci dangane da Barcelona da Real Madrid, saboda wannan tashin hankali da yake yunkurin tasowa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.